Sai kuma sakataren ita hukumar, Alhaji Umar Bello Jabaka. Sai jami'in kula da baki muke da shi, Salihu, gashi nan. Sai Ibrahim M. Umar gidan sakataren Barin Zurmi. Insha Allah akan wannan ne muka zo.
Mai martaba Sarkin Zamfara Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, mai martaba Sarkin Katsina Gusau Ibrahim Bello, sauran uwayen sarakuna, muna gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu iko muka yi wannan majalisi. Kuma muna godiya ga uwayen sarakuna bisa ga girmamawa da aka yi muna, duk da yake an ba mu lokaci, kuma lokacin da ya ba aka ƙara girmama mu, aka ce mu shigo wannan wuri mai albarka. Masu martaba uwaye, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan karamci da aka yi mana. Na uku, muna ƙara godiya bisa ga wannan dama da aka bamu domin mu gana da ku, mu isar da wannan saƙo da muka son mu isar a wannan jiha, masarauta 14. Saudiya tana yin ƙoƙari daga ina ne aka samu wannan matsala. Kahin kila a dawo wata shekara in ba sun alaƙa gare mu 'yan Najeriya. Da sarakuna ana amfani da su wajen masallatan da aka yi na hamsu salawatu da na Juma'a, su da wanga saƙon ga maniyyata masu niyyar aikin hajji bana, cewa bana ba kamar da bace. Duk wanda yake da niyyar aikin hajji nan, ba magana bace ta wargi, a gaya mashi ya za gargayo ko karamar hukuma ta yi ko hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, ya ba da waɗannan kuɗin nashi, a tabbatar da yes, yana da niyyar zuwa Makka nan, ko da bai da cikawa ba, ya zo ya kawo a sa shi cewa yana cikin waɗanda aka sa ran za su tafi. Daga baya ko kuɗin ne an ka cika ko gwamnati ta cika mai ya biya ta, zai yi sauƙi da suna ne bai ciki, bai cikin e-track ɗin nan, bai cikin maniyyacin da ka magana zai tafiya. Daga baya ya zo ce yana son a ba shi biza, to yana da wahala samu wannan biza. Kuma sun ce za su fara biza nan 1 ga watan 3. An ka fara wannan biza, babu wani entertainment wani mahajjaci da su. Kuma wanga e-track ɗin da suke so shi zai nuna musu cewa wane yana da niyyar tafiya Makka. Kuma ana sa ran daga nan watan gana 12 zuwa watan 1, in Allah da ana sa ran zai gama biyan kuɗin shi. Amma dai a ba su figure wadda za su yi aiki da ita, daga bakin wannan figure ba za su ƙara ba. To kaga yanzu idan mu mahajjatan mu na jihar Zamfara, duk actual figure da mun ka bada daga nan zuwa Disamba, to da ita za a mana maganar masauki. In wani zuwa ya biya kuɗi daga baya, ba mu isa cikin wannan abu, saboda ko ya tafi bai da wannan masauki na nan, bai da na Arfat, kamar shirye-shiryen da suka son a yi. Kuma kafin ma a buga biza, wajibi ne masaukai yanku na ita kanta Makka da Madina sai an biya kuɗi, sai an biya kuɗi za a buga wannan biza, dokar da aka ba da. To kaga wanda duk bai zo ya yi rijista ba ga local government ko ga jiha, akwai wahala bana ƙarshen wannan wata na Disamba zan ya sa kuɗin ajiye shi. Ko da kamar yadda ce kuɗin nan ba su cika ba, in dai ya san yana da niyya, to ya garzayo ya nuna interest ɗin shi na cewa eh, tabbas ina da niyya, kuma Allah da zan taimaka. Wannan shi zai ba da dama a san shirye-shiryen da za a yi. Kuma kamar yadda shi
Tare da shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Zamfara, Alhaji Musa Malla Talban Gusau. A ranka dai, gashi na ga kun taho wannan ma'aikata ta ƙananan hukumomi da lamuran sarautu. Shin me makasudin wannan taho?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'd. Kamar yadda ka ambata, mun zo wannan ofis na masu martaba uwayen sarakuna domin mu roƙe su su taimaka mana wurin wayar da kan al'ummar jihar Zamfara
Halin da ake ciki na biyan kuɗi maniyyata masu niyyar tafiya aikin hajji wannan shekara. Mun ga wajibi ne gare mu a matsayinsu na uwayenmu kuma uwayen al'umma, mu su ne a kusa ga mutane, wannan hukuma ta yi amfani da su domin wayar da kan mutane da cewa wannan lokaci ya canza bana. Wannan abu da aka al'adanta na cewa wani lokaci sai an dawo ai ko kuma an yi sallah karama a fara biyan kuɗin Makka, to bana an sa wa'adi na ƙarshen wannan wata da muke shi na Disamba, duk wanda ke da niyyar tafiya aikin hajji wannan shekara to wajibi ne ya biya kuɗin shi kamun ƙarshen wannan wata. To wannan shine a babban makasudin tahowa wannan masarauta, kuma in ce wannan ofis na uwayenmu sarakuna, domin mu isar da wannan sako. To mun gode.